Wannan bawan Allah da kuke gani wanda ake zargi da aikata wannan laifin, Ukashatu, an kama shi lokacin da ya taho da wannan buhunhuna da kuke gani. Ba garin rogo ba ne, tabar wiwi ce aka saka ta a cikin buhunhunan rogo, kuma wanda ake so a yaudari jami'an tsaro don kar su gani. Amma da taimakon Allah da amfani da 'yan sanda da suke da idon mikiya ya sa sun gano cewa tabar wiwi ce, kuma wanda sai da aka samu buhu 27 a hannun wannan bawan Allah, kamar yadda kuke gani wanda muka nuna muku. Kuma magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ka faɗa mana, ya sunanka?
Sunana Okasha.
Okasha wa?
Okasha Idris.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 25.
A ina kake da zama?
Ina Kiyaki, Bungudu Local Government. Ina zaune a wani ƙauye ne, Kiyaki.
Eh, Bungudu ta ina, ta Zamfara?
Eh, ta Zamfara State.
To me ya faru? Gashi an ce an kama ka da waɗannan buhuna.
Lallai jami'an tsaro sun kama da wannan. Na hito ne daga suwa daga Auchi zuwa Zamfara State. Na zo unguwar Ɗahiru Huntuwa. Mun aje kaya nan ne muna jiran mota, don hawa wata mota ta zo mun lura mata, ta ce mana bai da su ba zai ɗauka ba. Sai ya sauke mu. Ya sauke mu kenan, sai ga jami'an tsaro sun zo sun haka mu.
Menene ka ɗauko a cikin buhunan nan?
Taba ce na ɗauko.
A cikin buhun me?
A cikin buhun gari.
Gari. Dama ka saba kana yi? Sau nawa ka yi wannan safara?
Wannan na uku kenan.
Na uku. Yanzu wannan kowanne buhu yana kaiwa nawa?
Kowanne buhu abin da yake naira 60,000.
60. So 27 wurin saidawa.
Eh,
ko kuma kun sayarwa fa?
Wurin sayi mu kuma za mu sau shi naira 30,000, 25,000 don muna sauwa.
To, ashe abin naku akwai riba. To yanzu wannan buhunhuna ina za ka je da su?
Za ni je da su Zamfara.
A ina ne kuke sai wannan harka?
Ito mai gida gare ni.
A can kake ajiyewa?
Idan mun ka je Gusau, za mu zo nan Gusau, da mun zo nan an ka sauke kaya, ya dora ga motarsa, za ya bani ni kuɗi hawan mashin in yi ƙauyen mu.
Shiwa?
Shi Kabiru Masta.
Shi ya kuke da shi?
Shi yadda muke da shi ba sakwace ne gaskiya. Ya zo ne Zamfara. Ni kuma sana'ata ina sai da doya ne soyayya da kaji haka. Ina sai da su ne, to sai ya zo nan ƙauyen mu. Ya son ka zo nan ƙauyen mu tare da shi da wani bawan Allah da ake ce ma Malam Hamza. Shi ne malamin shi. To da mun ka zo nan da yanga sai ya zo ya ce man zai sa ni ga wata sana'a in je in biyo mai kaya. Ya ce mai to ba dama za ni je. Sai ya haɗa
Shi ne kake tai masa wannan safara?
Eh, shi zai haɗa ni da wani da aka ce ma Nasiru, mun ka je Auci wurin ɗauko kayan.
To yanzu ina yake shi?
Nasiru ya gudu.
A wannan daren kuna tare ne?
A wannan ranar muna tare, misalin ƙarfe 4 ne an kai al'amarin.
Lokacin da kuke jiran mota da kayan, shi yana ina?
Lokacin da muna jiran mota da kaya, shi ma duk muna tare da shi ga lokacin.
To saɓewa yayi?
Lalle swaɓewa, jami'an tsaro sun ka zo ya ga an kama ni sai ya swaɓe.
Ya gudu. To me yasa baka nuna wa jami'an tsaro cewa ga oganka can ba?
Eh, domin Allah ga lokacin da an kai haka nan, na zauna ne ina ci abinci, shi kuma ya ce maza ya zo ya yi toilet. Ka ji abin da an Allah da an ka samu kenan, tunda inda ya shi ya san da zuwansu, ni ko ban san da zuwansu ba.
To yanzu Yanzu wannan sana'a da kuke yi, wannan muguwar sana'a, kun san cewa laifi ne?
ya gudu. Eh, tabbas laifi ne.
To me yasa kuke yi?
Eh to na san da cewa ta laifi ne, amma ni an ja ni an ce min in je a tura ni, za a tura ni ne an ka dawo a sallame ni. Abin da ya sa ni ma ni je kenan.
To kuma ka ce kiranka aka yi don ka je ka ɗauko kaya.
Eh mana.
Duk zuwa da aka yi nawa ake baka?
Eh, duk zuwan da aka yi an ka je an ka dawo ana bani 50,000 haka, ana bani 60 haka.
To yanzu wannan buhunhuna haka kuke sayarwa ko ku kuma ku kuke daddatsawa? Ko akwai 'yan sari?
To domin Allah wanga ban san da wanga ban sani ba da 'yan sari ne gare shi, domin ni da mun je an ka sauke kayan nan za a bani kuɗin mashin ne in koma ƙauyen mu.
To shikenan, mun gode.
Kai.